الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fanka kashe da za'i. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah da ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan rana mai albarka domin dawowa da ci gaba da karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad bin Musa a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar Tijaniya da take nan cikin jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger, a wannan ƙasa ta Nijar mai albarka. Muna ƙara godewa Allah. Yau muna yammacin Lahadi, 2 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallam daga Maka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan March 2025 meladiya Annabi Isa. Har wa yau muna cikin kismin farko, babi na biyu, fasali na 25, inda ake mana bayani akan wato rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta cikin gida da ta waje, da bayani a cikin sufofinsa da yanayin ma'amalarsa da sahabbai baki ɗaya. Bismillah.
قال الحسين.
Sayyidina Hussein ya ce:
سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Na tambayi mahaifina, shine Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, game da shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida. Faƙala, sai Sayyidina Ali sai ya ce mu:
كان دخوله لنفسه مأذونا له في ذلك.
To shigar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam gida ma'azunan lahu fi zalika, abin yi wa izini ne gare shi a cikin wannan. Duk lokacin da kaga Annabi ya tashi ya shiga gida, to bai shiga cikin gidan nan ba sai face da izinin Allah. Bari ma dai dukkanin motsin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin abin da yake faɗi da abin da yake aikatawa da abin da aka yi a gabansa, in dai an yi a gabansa an ya tabbatar, to ganin Annabi ma izini ne, komai nasa izini ne sallallahu alaihi wasallam. To shine shi Sayyidina Hussein ya tambaya, to ya shiga manzon Allah gida take? Mun ji can sufarsa, ka gani ko? Mun ji yanayin yadda yake zama da mutane. To yanzu gashi kuma za mu ji wai shigarsa gida, ya shigar tasa take sallallahu alaihi wasallam.
فكان إذا أوى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء.
Fakana iza awa ila manzilihi jazza'a dukhulahu thalathata ajza'in. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tattaro zuwa shiga gida, yana kasa shiga gidansa zuwa kashi uku.
جزءا لله.
Kashi na farko na Allah ne.
وجزءا لنفسه.
Kashi
جزءا لأهله.
Kashi na biyu kuma na iyalan gidansa ne.
وجزءا لنفسه.
Kashi na uku ma, na uku akan kansa ne, wannan nasa ne.
ثم جزأ جزءه بينه.